أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha, wanda yau muna 29 ga watan Rajab, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina 1442 daidai, wanda ya zo daidai da 13 ga watan uku shekara ta 2021 miladiyya. A yau muke amsa tambayoyin 'yan uwa da suka aiko da shi, kamar yadda muke kira kullum da Allah in za a aiko da takaddu a dinga gyara rubutu din. Sannan wa'inda ba su ji tambayoyinsu ba za su iya ƙara rubutowa, kuma in za a rubuta da Allah sai a gyara rubutu. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. To kamar kullum akwai takaddu wanda za mu amsa tambayoyin insha Allahu. A kafin nan amma akwai abubuwa guda biyu, kamar hadisai guda biyu da nake so in tunatar da mu. Na farko hadisin Usamatu bin Zaid, Allah ya kare yadda a gare shi, yake tambayar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa ya banzan Allah, na ga kana azumi da yawa a cikin watan Sha'aban, ban taba gani kana yawaita azumi a wani wata ba fiye da wannan wata na Sha'aban. Shine watan da muke sa rai za a shiga kenan, wanda in an ga wata yau to gobe ne 1 ga wata, in kuma ba a ga wata yau ba gobe zai cika 30, jibi ya zama shine 1 ga wata. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa zalika shahrun yaghfulu fihi nasu, ya ce ai watan Sha'aban wata ne wanda da yawa daga cikin mutane suke mantawa da shi, tunda ya zo baina Rajab wa Ramadan, yana tsakanin watan Rajab da watan Ramadan. Yace kuma ba ku sani ba, watan ne ake aika ayyuka, za a tattara duk ayyukan da kai a wannan shekara daga Muharram zuwa Sha'aban ɗin nan, za a tattara duk ayyukan da kai za a tafi da shi wurin Allah Maɗaukakin sarki. Ya ce zalika shahrun turfa'u fihi al'amalu ila rabbil alamin. Watan Sha'aban, watan da za mu shiga, wata ne wanda ake tattara ayyukan bayi da suka yi a tafi da shi gaban Allah Maɗaukakin sarki. Sai ce fa uhibbu an turfa amali wa ana sa'im. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sai na so a tafi da ayyukana na shekara a same ni ina mai azumi. Dan haka ne ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake azumi ranar Litinin da ranar Alhamis, saboda ranaku ne da ake kai ayyukan da kai a wannan mako din a sati sai a tafi da shi wurin Allah. To shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwadaitar da mu yin azumi a watan Sha'aban, wanda yake daga shi sai watan Ramadan. Yana da kyau a yawaita azumi a ciki, yana da kyau a yawaita addu'o'i a ciki, yana da kyau a ainihin yawaita karatun Qur'ani, a yawaita ambaton Allah Maɗaukakin sarki, domin duk a cikin ibadu babu wanda ya kai lada azumi. Azumi yana da lada mai girma, don haka babu wanda zai ce maka ga hadisin da ya ce ga ladan mai azumi, babu shi. Babu hadisi guda ɗaya da zai ce maka wannan shine ladan mai azumi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce nawa ne azumin, wa ana ajizi bihi. Ya ce kullu amalu bin adam lahu, kowane aiki da ɗan adam ya yi nashi ne, illa sawm, banda azumi, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Domin azumi nawa ne, ni ne zan sakan kama bawana da azumi. To kaga kenan wannan yake nuna mana ashe yana da kyau watan da za a shiga a yawaita azumi sosai, dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yawaita azumi a ciki. A sannan hadisi na biyu shi ma hadisin na Aisha, Allah ya kare yadda a gare ta, take cewa bata taba ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya cika azumi a wata ɗaya ba in ban da Ramadan. Sannan bata taba ganin watan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yawaita azumi ba fiye da watan Sha'aban.
To kaga shi ma wannan kwadaitarwa ne. Har take cewa wani lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zaka ga yana cin abinci, sai ka tsammanin ma shi baya azumin nafila kwata kwata. Wani lokacin kuma in ya fara azumi sai kai tsammanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya cin abinci, kullum azumi yake yi. To in mutum ya samu dama na lafiya da lokaci, yana da kyau ya ribaci wannan wata da za mu shiga na Sha'aban ta hanyar yin azumi. Wata ne da ake kai ayyuka gaban Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya samu dace. A sai tambaya ta ɗaya daga cikin tambayoyi ce, salamu alaikum wa rahmatullah. To ta sallaman assalamu alaikum ake cewa a sallama, ko kuma salamun alaikum. Na'am, sai a gyara in za a ƙara rubutowa insha Allahu. Mun saba cewa salamu alaikum ne, to salamu alaikum ba sallama ba ne, assalamu alaikum. Yanzu da a sallah inda zaka ce salamu alaikum, sallan ka bai yi ba. Zaka zo ka idar da sallah ba, ka zo yin sallama ka ce salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum, malamai suka ce sallan ka bai yi ba. Domin ita sallama ana fara ta ne al-mu'arrab bil alif wa lam, ana fara ta ne da alifun da lamun. To in ka ce salamu alaikum a sallah, shikenan kuma sallah ta tafi, sai dai ka sake wata. To don haka musaba cewa assalamu alaikum din, wannan shine yafi. To mai tambaya yi sallama ce, malam, wani ne ake bi bashi bai biya ba, wanda yake bin bashin ya rasu, shi ma wanda ake bin bashin ya rasu, ni kuma ina so in biya mushi wannan bashin, to yaya zan yi in biya? To bashi, kafin mu amsa tambayan, yana daga cikin abin da ake riƙe mutum a kabarin shi baya samun walwala har sai an biya. Don haka yana daga cikin hukukul muta'allika bi tarika, haƙoƙin da suke rataye a ainihin abubuwan da mutum ya bari in ya rasu. Farkon abin da ake so shine a biya ma mutum bashi. Bayan an sai likkafani, an je an yi an tambaya in inda za a binne shi sai an biya wa'inda za su haƙa kabari, duka an yi wannan. To na biyu shine bashin da za a biya mushi bashi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mamaci in ba a biya shi mishi bashi ba, mahbusun bidainihi, yana nan an riƙe shi saboda bashin shi, ba zai samu walwala a cikin kabarin shi ba. Mujiba shahidi wanda ya tafi filin daga yayi yaƙi saboda Allah Maɗaukakin sarki aka kashe shi, me sakamakon shi? Aljanna. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a'a, illa dain, banda bashi, Allah ba zai yafe mushi bashi ba har sai masu bashin sun yafe mushi. Kaji ba shi an bashi aljannan kai tsaye, to amma kuma zai samu cikas in ana bin shi bashi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce banda bashi. To don haka yana daga cikin abin da ake so mamaci na rasuwa a biya mushi. Dan farkon musulunci ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana kawo janaza sai ya tambaya ana bin shi bashi, in ya ce eh, sai ya ce to sallu ala akhikum, ku yi ma dan uwanku sallah. Sai har in wani ya ce to ya manzon Allah ni zan biya bashin, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mai sallah ko kuma ƴan uwan su biya. To amma daga baya sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da ainihin yin sallah din, ya ce duk wanda ya mutu akwai bashi a kan shi, idan ya kasa biya ne bashi da abin da zai biya, to fa alayya, ni zan biya mishi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya amma ba wannan yana nufin mutum ya ci bashi ba ba zai iya biya ba. Nam. To wannan yanda za a biya bashin shine za a nemi yan uwan mamacin, in yana da yan uwa suwaye magadan shi, su ne za a ba wannan bashin. To in aka biya, shi wancan da ya rasu ana bin shi bashi ya kuɓuta, sannan shi kuma da ya rasu yana bin bashin an riga an ba da haƙƙin shi. To in kuma ba a san kowa ba fa, za a iya yin sadaka da kuɗin Allah Maɗaukakin sarki ya kai mushi ladan. Wannan shine insha Allah, Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Sai tambaya ta biyu ce, assalamu alaikum malam, ina so in tambaya akan maganan ba da sadakan abinci. To yaya in mijina ya tafi aiki sai wani ko wata ta zo tana neman taimako, sai na bata, sai na kira shi a waya na gaya mushi, sai ya ce ba damuwa, Allah ya ba mu ladan gaba ɗayanmu. To kin yi kuskure, ba a ɗaukan abincin miji a bayar sadaka, ko da sadaka ne. Ya kamata ki fara tambayan izini ɗin kafin ki bayar. Duk abin da miji ya bari a gida yana daga cikin haƙoƙin da suke rataye akan mata, kulawa da dukiyar miji.
Ba yadda ki ba da wani abu na mijinki ba har sai kin tambayi izinin shi. Allah Maɗaukakin sarki zai tambaye ki akan dukiyar mijinki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulatun anhu. Lallai mace mai kiwo ne a gidan mijinta, kuma za a tambaye ta game da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya bata kiwo a gidan mijinta. Ɗayan ruwayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa mas'ulatun an malihi wa waladihi. Allah zai tambaye ta game da dukiyan shi da kuma 'ya'yan shi. Duka sai Allah ya tsaye da ke ya miki tambaya a kai. Za ki iya ba da sadakan ki manta kuma baki tambaye shi ba, ki manta baki faɗa mishi ba. To don haka kafin a bayar sai a tambaya ɗin, wannan shine yafi. Kuma in kina so ki bayar da sai ki tambaye shi, mai gida da Allah duk sanda aka zo bara ko aka zo neman wani abu zan bayar. In ya ba da izini shikenan, in ya ba da izini shikenan yayi. Amma ba a yadda ba a ɗauki wani abu a gida a bayar sadaka ba da izinin miji ɗin ba. Amma tun da kin faɗa mishi ya ce yayi, to Allah Maɗaukakin sarki zai ba da lada ɗin tun da ya yadda ya amince. Amma haka ɗin kar ya ƙara maimaituwa, an fi so a tambayi izini kafin a yi. Wallahu ta'ala a'lam. Sai takarda ta uku ce assalamu alaikum. Malam, tambaya na shine ya zan yi in biya sallah wanda ni ban san adadin su ba? Subhanallah. To kaga wannan yana nuni akan wasa da sallah kenan, wanda shi wanda ya bar sallah malamai sun yi saɓani a kan shi. Su ijma'in sahabbai ma wanda ya bar sallah da gangan, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sa ganin wani aiki wanda yake dandanan zai iya kai mutum zuwa ga kafirci irin barin sallah. Dandanan kai tsaye kawai zai iya kai mutum zuwa ga kafirci, musamman barin sallah, tozartar da sallah, wanda malamai suka yi saɓani. Wai shi tarikus sala ya za a ce mushi ma kafiri kawai ya kafirta ne, ko a'a za a bar shi? Malamai sun yi saɓani akan haka ma. To amma wanda ya tuna ana bin shi sallah, sallan nan farilla ne, wajibi ne akan shi, to ya zai yi? Shine tambayan da ake yi. To amma kafin mu amsa tambaya din, ya kamata mu ji menene hukuncin wanda suke barin sallah ma har lokacin ta ya fita. Lokacin kawai ka bari ya fita ba tare da wani uzuri ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an nuna mushi irin azaban da ake ma irin wa'innan. Kaga ko duk abin da aka ce akwai azaba, shi yasa sahabbai ba sa wasa da shi. Shi yasa in muka ɗauki littafin Sifatu Salatin Nabi na Sheikh Muhammad Salih Al-Usaimin, Allah ya ji kanshi, ya buɗe babi ya ce at-tahziru min ida'ati salah, tsoratarwa daga cikin Alƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama game da tozartar da sallah. Ya ce yana daga cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi magana a kai. Ya ce tun da sallah ta kasance ita ce mafificiyar ibada mafi girma, to sai Allah Maɗaukakin sarki ya yi maganganu da dama game da sallah. Na farko Allah yake cewa fawailul lil musallin, azaba ta tabbata ga masallata. Wasu irin masallata? Sai ayan gaba ta fassara ayan baya, ce allazina hum an salatihim sahun, su ne wanda suke gafala game da sallansu. Bi ma'ana idan lokacin sallan yayi babu wani uzuri ba za a tashi a yi sallan ba sai lokacin da suka ga dama. Wasu malamai suna gani wannan sallan ma babu ita, sai mutum ya yi istighfari ko da ya yi, saboda me? Ga lokacin da Allah Maɗaukakin sarki yake so a yi, kai kuma ga lokacin kai kuma da kake so kai. To da naka da na Allah Maɗaukakin sarki wanne ne ya fi? To Allah Maɗaukakin sarki ce su ne wanda suke rafkana. Wasu malamai suka ce yu'akhiruna salata an waqtiha, suna jinkirta sallah daga lokacinta. Wasu malamai suka ce a'a, sukan yi wasu sallolin ne su bar wasu. To kaga dai ko jinkirtawa ne daga lokacin, ko kuma a yi wasu sallolin a bar wasu ne. To an ce fa wailul lil musallin, kuma wailun ɗin nan wadin fi jahannam. Duk ayan da kaji tana magana wailul lil mukazzibin, wailul kaza, wailul, duka a cikin Alqur'ani wani rami ne a cikin wutan jahannama, wanda ita kanta jahannaman tana neman tsari daga wannan rami din, ita kanta wutan tana neman tsari daga shi. To wannan rami shi ya cancanta da irin wannan masu aiki din. A Suratu Maryam Allah Maɗaukakin sarki yake cewa bayan manzanni sun zo sun yi wa'azi sun tafi, sai aka samu wasu mutane a bayan manzanni, fa khalafa min ba'dihim khalfun, suka maye a bayan manzanninsu Da suka karantar da su addini, ada'us salata, suna tozartar da sallah. Tozartar da sallah yana daga cikin tozartar da sallah mutum ya jinkirta ta daga lokaci. Yana daga cikin tozartar da sallah mutum ya daina yin sallah, gashi a matsayin shi musulmi ko matsayin ta musulma, ta bar yin sallah. Wattaba'u shahawat, suka bi son zuciya da sha'awar ransu kawai. To Allah madaukakin sarki ce fa sawfa yalqauna ghayyan, da sannu za su haɗu da wata irin mummunan azaba. To illa man taba wa amana wa amila saliha, sai dai wanda ya tuba yayi imani sai ya aikata aiki na ƙwarai. Fa ulaika yadkhuluna aljanna, wa inna za su shiga cikin aljanna, wala yuzlamuna shay'a, ba za a zalunce su daidai da ƙwayan zarra ba. To kaga sai Allah ya ce fa sawfa yalqauna ghayya, da sannu mutum zai haɗu da azaba wacce take wulaƙantacciyar azaba. To kuma siffa ne na munafukai barin sallah ko kuma yin wata sallah a bar wata. Allah madaukakin sarki cikin suratul Nisa'i aya ta 142 yake cewa innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Lallai munafikai suna gani suna yaudaran Allah madaukakin sarki ne da manzansa da muminai, wa huwa khadi'uhum, alhali Allah yana maida musu martanin yaudaran da suke yi. Wa iza qamu ila salati, duk lokacin da za su tashi su tafi sallah, qamu kusala, sai su tashi a kasalallu, suna ganin sallar wahala ce, suna ganin sallan nan za ta shiga cikin lokacinsu, suna ganin sallan za ta bata musu lokaci. Yura'unan nas, in kaga sun yi sallan sun yi ne dan mutane su gani, dan ka a ce baya yi sallah ko dan ka a ce ba ta sallah sai ta yi. Wala yadhkuruna Allah illa qalila, amma da zaka shiga zukatansu zaka ga ba sa ambatan Allah madaukakin sarki sai dan kadan. To kaga duk wanda yake tozartar da sallah yake barin sallah yana daga cikin siffa na munafikai. Sannan barin sallah yana daga cikin abin da zai kai wasu wuta, domin in 'yan wuta sun shiga wuta mala'iku za su yi mamaki, ya mutum zai yi ya zo duniya a aiko maka da annabi, ga ƙur'ani, ga hadisan annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan a ga mutum zai shiga wuta. Shi yasa suke mamaki lokacin da aka koro 'yan wuta za a kai su wuta. Wasiqal ladhina kafaru ila jahannama zumara hatta iza ja'uha futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum. Lokacin da aka tattaro 'yan wuta aka koro su za a kai su gidan wuta, aka buɗe ƙofan wuta, sai mala'iku masu tsaron wuta su ce ku kuwa annabi bai zo muku ba ne wai, ba aiko muku da manzo ba har kuka yi sakaci gashi za ku shiga wutan jahannama. Sai su ce qalu bala walakin haqqat kalmatul azabi alal kafirin, ce tabbas manzo ya zo mana. Haka suratul mulk ko su ce qalu bala qad ja'ana nazirun, me wa'azi ya zo, fakazzabna, sai muka karyata muka ce ba daidai yake faɗa ba, ƙarya yake. Wa qulna ma nazzala Allahu min shay, muka ce Allah bai saukar da wani abu ba, Allah bai ce za a yi wanda baya sallah azaba ba. Ka gani kuma a lokacin sai su tabbatar, suka tabbatar da zunubinsu, fa'tarafu bi dhanbihim fasuhqan li ashabis sa'ir. To kaga mala'iku kansu in za a kai mutum wuta suna mamaki, an aiko maka da manzo yayi maka wa'azi, ga ka da Qur'ani, ga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma ka bari a kai ka wuta. To za a tambaye su ma salakakum fi saqar, me ya kai ku shiga cikin wannan wutar wadda ake kira saqara? Ce qalu lam naku minal musallin, ce ai ba mu kasance muna sallah ba, ba mu kasance muna sallah ba. To kaga daga cikin abubuwan da suke kai mutum wuta akwai rashin yin sallah. A wata ayan Allah madaukakin sarki ce wa iza qila lahum irka'u la yarka'un, in aka ce su zo su yi sallah ba sa yi. Kaga kinaya aka fara faɗar ruku'u, wanda in mutum bai samu ruku'u ba babu sallah. Sai Allah ce in aka ce su zo su yi ruku'u ba sa yi. Ai abin da ake nufi in aka umurce su da sallah ba sa yi. To haka hadisi ya tabbata, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda Imam Bukhari ya fitar da shi. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi mafarki, an wuce da wani mutumi, sai gashi ga wasu mutane a kusa da shi, ɗaya daga cikinsu ya ɗauki wani ƙaton dutse, ɗaya kuma yana kwance. Sai wannan wanda yake ɗauke da dutsen sai ya buga akan wanda yake kwancen, sai ya ƙara zuwa ya ƙara ɗauko wani dutse ya buga akan shi, har sai kan shi ya fashe, sannan kuma sai kan ya dawo ya haɗe. To haka ake ci, haka ake yi, haka ake yi, ce marratan marratan haka ake musu.
Fasa'ala annabi sallallahu alaihi wasallam anhu, sai manzo Allah ya tambaya me yasa ake mai wannan azabar? Faqila, sai mala'ika ya gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam, innahu ar-rajulu, ai wannan mutumin da ka gani ana ma irin wannan azabar, ana ɗaukan dutse ana bugawa akan shi, in dutsen ya tafi sai a ƙara ɗauko a buga akan shi. Innahu ar-rajulu ya'khudhu al-qur'ana fayarfuduhu, mutum ne wanda yake ɗaukan alqur'ani sai ya kore alqur'ani din, shi ba ruwan shi da abin da ke qur'ani, ko kuma ya ƙi aiki da abin da ke qur'ani. Wa yanamu anis salati maktuba, kuma sai ya bacci ya manta da sallolin farillai. Wannan hadisin yana nan a cikin Sahih Bukhari. Ashe kenan wanda yake barin sallah da gangan za a mishi azaba, za a mishi azaba. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To kaga kenan idan mutum ya tuba Allah zai karɓa. To akwai saɓani guda ɗaya. Wasu malamai suka ce mutum zai ta yin sallah ne har sai ya ji a zuciyar shi ya rama iya abin da ake bin shi, sannan sai daina yin sallah. Domin sai suka kafa hujja suka ce to ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa man nasiya salata aw nama anha falyusalliha mata zakaraha fala kaffarata laha illa zalika. Ce duk wanda ya manta da wata sallah ko ya bacci bai yi ba, to yana tunawa ya tashi ya wannan sallan, ba ta da wani kaffara sai haka. Malaman farko kenan. Malamai na biyu suka ce to ai wannan laifin ya wuce a rama, ya wuce kafara, sai dai mutum ya ta neman gafaran Allah Maɗaukakin sarki, ya ta aikata aiki na ƙwarai, sannan ya fara sallah daga lokacin, tunda bai san iya adadin su ba, don haka ba zai rama ba, ba zai rama ba. Zai ta neman istighfari ne, ta neman gafaran Allah, ya ta neman gafara yana istighfari, sannan ya gyara ayyukan shi. Shine ƙarƙashin wancan ayan Allah Maɗaukakin sarki ya ce illa man taba wa amana wa amila salihan fa ulaika yadkhuluna aljannata wa la yuzlamuna shay'a. Haka a cikin suratul Furqan da Allah madaukakin sarki ya lissafo laifuffuka sai ce illa man taba wa amana wa amila amalan saliha fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurar rahima. To sai mutum ya fara sallan daga nan, ya fara daga lokacin da hankalin shi ya dawo, tunanin sallah ya dawo, sosai a ci gaba da yin sallah daga wannan lokaci din. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Sannan mutum ya ta addu'a Allah madaukakin sarki ya tabbatar da shi akan yin sallah, domin dukkan ibadun da kake ka dinga roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da kai akai. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi addu'o'i. Wani lokacin ya ce ya Allah kai ke jujjuya zukata, ya Allah ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Ya Allah kai ke jujjuya zukata, ya Allah ka tabbatar da zuciyana akan yi maka da'a. Haka addu'an da ake ana idar da sallah, Allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Shi ma yana daga cikin addu'o'in da ya kamata mutum ya dinga yawaitawa saboda Allah ya tabbatar da shi ya samu istiqama, tabbatuwa akan addini. Domin sai mutum yana addu'a, sai mutum yana addu'a shine zai fi ƙarfin shaidan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. A sai takarda ta huɗu ce menene hukuncin mace ta yi addu'a a ɗakinta amma babu ɗan kwali a kanta? Babu komai, amma dai ba a so haka ɗin ba. Ba a so haka ɗin ba, amma babu komai, addu'a ta yi. Dan duka ladubban addu'an mustahabbi ne, mustahabbi ne an so mutum yana da alwala kuma yana kallon gabas, amma ba wajibi ba ne, ba wajibi ba ne. Ko da kana kallon kudu ko arewa ko yamma zaka iya yin addu'a, Allah madaukakin sarki ya karɓa. Haka ita ma in tana cikin ɗaki ne babu mai ganin ta, babu komai dan ba dan kwali akan ta, ta yi addu'a insha Allah Allah zai karɓa, amma ba a so haka din ba, ba a so haka din ba. Sai takarda ta biyar wanda an jero tambayoyi kusan guda takwas. Ce tambaya ta farko ce assalamu alaikum, ga tambaya na malam, zuwa ziyartar kabari a gurin mace ya halatta? Malamai sun ba da fatawa guda biyu. Wasu suka ce bai halatta ba, wasu suka ce ya halatta, amma hujjojin wanda suka ce ya halatta shi ya fi ƙarfi. Sai dai ba a so mace ta yawaita ziyartar kabari ɗin, domin waɗanda suka ce bai halattan ba sun kafa hujja ne da wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la'anallahu zawwaratil qubur, Allah ya ainihin la'anci mata masu yawan ziyartar kabari. Kaga ya zo akan sigatul mubalaga, masu yawaitawa aka ce, amma dan lokaci zuwa lokaci sun je, sai wasu malamai suka ce a'a. Sannan in muka duba cikin Ahkamul Jana'iz Na Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah, Ahkamul Jana'iz wa Bida'uha, muka duba shafi na 227 ya buɗe babi game da haka ɗin. Sai ya ce ma babin ziyaratul qubur, ziyartan kabari. Wa tushra'u ziyaratul qubur lil itti'azi. Shari'a ta shar'anta mana zuwa ziyartan kabari ne dan mu wa'azantu. Ka je ka kalli mutane ga suna a kwance a cikin kabarinsu. Akwai mai mulki in mulki kake da shi, in dukiya kake da shi akwai mai dukiya yana kwance a wurin, in kai yaro ne akwai yaro a wurin, in babba ne akwai babba a wurin, akwai dattijo a wurin, in kai talaka ne akwai talaka a wurin, in namiji ne akwai namiji a wurin, in mace ne akwai mace a wurin. Dukkan su ga suna a kwance, kuma ba sa ma kansu komai, kuma ba za su iya ƙara ma kansu wani aikin lada ba, sannan ba za su iya ƙara rage aikin zunubin da suka yi ba. Ce la yastati'una ziyadatan min alhasanat wala naqsan min as-sayyi'at. Ai yana daga cikin addu'an da ake ma mamaci. Ce ya Allah, ga sunan a cikin wannan ramin mai duhu, ba za su iya ƙara koda aikin lada guda ɗaya ba, sannan ba za su iya rage ma kansu koda zunubi guda ɗaya ba. Shi yasa an kaga ka samu lafiya kana da lokaci, to kakkai sakaci da wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ni'matani magbunun fihi ma kathirun minan nas. Wallahi akwai wasu ni'imomi guda biyu da yawa mutane suna wasa da su. Allah ya baka lafiya kana raye, ni'ima ne. Sannan Allah ya baka lokaci, kana da lokacin da zaka ambaci Allah madaukakin sarki. Wallahi wa'inda suke kwance a kabari suna fatan da za a tashi mutum ya ce astaghfirullah kawai a mai da shi guda ɗaya kawai, ce astaghfirullah sai a mai da shi. Domin yanzu su ne suka san matsayin da suke ciki, su ne suka san mahimmancin yin ibada, su suka san mahimmancin sallah da azumi da zakka da kaza da kaza, su suka fi sani, tunda sun riga an gabatar da su zuwa ga aikin da suka yi. Kullum suna fata dama dama a dawo da su su yi aikin alkhairi. To dan mu wa'azantu mu ga suna a kwance ba za su iya tashi ba, za su iya makansu komai ba. Allah ya ce in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum. Inda za ku kira su ba za su ji ba, kai in ma sun ji ba za su iya amsawa ba da suna ji. To an yi haka ne wa tazakkuril akhirah, dan mu dinga tuna lahira, kuma mu tuna wata rana mu ma mu ne a kwance a wurin. Sannan dan kada mutum ya dinga sanya kanshi cikin abin da Allah maɗaukakin sarki zai yi fushi da shi. Hadisai da yawa sun zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da a farkon addinin musulunci ya hana ziyartar kabari saboda abubuwan da ake na shirka da bid'o'i wanda ga suna suna ta dawowa kaɗan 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 yanzu ana yin su. Yana dawowa kaɗan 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 ana ta yin su. To don irin wannan ayyukan da ake na jahiliya, musulunci bai gama shiga cikin mutane ba, sai manzon Allah ya hana ziyartar kabari sallallahu alaihi wasallama. To daga baya da ilimi da tauhidi ya shiga cikin zukata, sai ya ce da na hana ku ziyartar kabari, to yanzu ku je ku yi ziyara. Ya ce inni kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur, da farkon musulunci ya kasance na hana ku ziyartar kabari, fazuruha, yanzu ku je ku yi ziyartar kabari, fa innaha tuzakkirukum al-akhirah, zai dinga tuna muku lahira. Wala tazidkum ziyaratuha khairan, kuma ziyartar zai kara muku wani alkhairi, za ku kara dagewa akan aiki. Faman arada an yazura falyazur, wanda yake son ya je ziyartar kabari sai ya je. To amma kada ku faɗi wasu munanan maganganu a wurin kabari din. Yace wala taqulu hujran, kar ku faɗi wasu mummunan maganganu a wurin kabari. To kaga wannan yana nuna mana da mata da maza duka sun shiga cikin wannan hukunci din. Manzon Allah bai yi taksisi ba, bai ce banda mata a wannan ziyarar kabari din ba. To akwai hadisai da dama da suka zo a ƙarƙashin wannan. Sai ya ce wan nisa'u kar rijali fi istihbabi ziyaratil qubur. Yace maza kaman mata ne, ko mata kaman maza ne wurin ziyartar kabari, ba za a hana su su je ba, matuƙar za su kiyaye, ba za su yi wasu maganganu wanda suke marasa kyau ba. Domin na farko sai ce umumu qawluhu sallallahu alaihi wasallama fazurul qubura.
Faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce ku ziyarci kabari ya game dukkan mata da maza, fa yadkhulu fihi nisa, mata sun shiga ciki kamar yadda mai tambaya ta yi tambaya. Wa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam lamma naha an ziyarati al-qubur fi awwal al-amr, ya ce ko da yake hanin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi na hana ziyartar kabari a farkon al'amari ne, a farkon al'amari ne lokacin musulunci bai gama shiga zukatan mutane ba. Fala shakka anna nahaya kana shamilan lirrijal wan nisa ma'an. Mala ya ce babu shakka hanin gabaki ɗaya ya gama mata da maza. Amma lokacin da ya ce kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur, lokacin da ya ce da na hana ku ziyartar kabari, yanzu sai ya ce fazuruha, ku je, to mata da mazan ma duka sun shiga ciki. Da ban da mata a wurin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to mata maza su je ban da mata. To wannan sun yi hujjoji wanda sun fi ƙarfi akan wa'inda suka hana ɗin. Wannan hujjojin sun fi ƙarfi. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ainihin a ba da izini cewa a je ɗin. Sai dai akwai wancan hadisin wanda malamai wa'inda suka hana ɗin suke kafa hujja da shi, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la'ana Allahu zawwaratil qubur, Allah madaukakin sarki ya tsine ma masu yawan ziyartar kabari. Ya ce abin da ake nufi ga mata din la yajuzu lahunna al-iksaru min ziyadatil qubur, ba a so kuma ya zama musu koyaushe sai sun je, koyaushe sai sun je, shine abin da aka hana. Domin haka din zai kai su zuwa ga saba ma shari'a na ihu ko kuka da makamantan haka, wanda kuma ba a son haka. To wannan shine a taƙaice amsa din cewa ya halatta mata za su iya zuwa ziyartar kabari. Inda abin da aka hana mata shine su je birnewa. Ya halatta mace ta bi sallan gawa in za a yi sallah. Mata a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama in za a yi sallan janaza suna bin sallah ne, amma abin da aka hana su shine su yi rakiyan gawa din kamar yadda maza suke yi, wannan mata ba za su yi ba. Amma ziyarta zuwa kabari wannan su ma sun shiga ciki, sai dai kas su yawaita, kas su yawaita kamar yadda wannan hadisi din na ƙarshe ya tabbatar. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Sai tambaya ta gaba ya ce wani addu'a ya kamata a yi ma mamaci? Addu'an da ya kamata a yi ma mamaci shine Allah ya gafarta mishi, Allah ya mishi rahama, Allah ya haskaka kabarin shi, Allah ya yafe mishi kurakuran shi, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya yana cikin ni'ima, Allah ya ƙara mishi ni'ima. Wannan shine addu'a. Allah ya gafarta mishi, ya yafe mishi kurakuran shi, ya sanya shi daga cikin wanda za su shiga aljanna. Ba addu'an da mamaci yake buƙata fiye da wannan, wanda su ne dai ake a sallan jana'iza din da ake yi. To haka in mutum ya je ziyartar kabari din abin da zai faɗa kenan. Kuma in mutum ya je zai kalli alƙibla ne, zai kalli alƙibla sai ainihin addu'a din, sai yi addu'a wa mamacin da ya je ma ziyara da kuma sauran mamata da suke kwance a wurin. Sai tambaya na gaba ce wai da gaske ne idan mutum ya je makabarta in kana addu'a mamatan suna ganinka da mala'iku suna ganinka ba sa son ka tafi? A'a, wannan ba gaskiya ba ne, wannan ba gaskiya ba ne. Ɗazu mun kawo aya, in tad'uhum la yasma'u du'a'akum. In kuka roƙe su ma, ana magana ga masu zuwa suna roƙon kabari ne, su ce wanda yake cikin wannan kabarin ka biya mana buƙatunmu, kai mana kaza. Allah ya ce ko da kun kira su ba sa ji, ko da sun ji ma ba za su iya amsawa ba, ba za su iya amsawa ba. Kuma ran tashin kiyama za su yi jayayya da ku in kuka roƙe su wani abu wanda yake haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki ne. Cewa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wala yunabbi'uka mislu khabir. To ba haka ba ne, ba a ji, ba sa ji. Za dai a je a musu addu'a, addu'a na Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara haskaka kabari. Dan da yawa Allah Maɗaukakin sarki yakan aiko mala'ika Jibril ya umarci Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce ya je makabartan Baqi'a, ya je ya ma mutanen wurin da suke kwance addu'a, domin Allah Maɗaukakin sarki ya haskaka kabarinsu. To ba wannan ba gaskiya ba ne a ce wai mamacin yana ganin ka baya son ka tafi, ba haka ba ne. Sai tambaya na gaba ce idan za a yi sallah ta nafila in aka yi Fatiha sai an yi wani sura ne ko kuma Fatihan ya wadatar kawai? Eh, babu laifi in an karanta Fatiha kawai. Jawazul iktisaru alal Fatiha, babu laifi in an karanta Fatiha din. To amma kuma aka karanta suran kuma an samu ƙarin lada akai.
Mutum zai yi nafila in ya karanta Fatiha ya tsaya babu laifi, sallar ta yi ba komai. Saboda shi ma hadisi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallam. In muka duba shi ma sifatu salah min at-takbir ila at-taslim ka annaka taraha, ya ce jawazul iktisari ala al-fatiha, halaccin mutum ya tsaya ya takaita akan Fatiha babu laifi. Sai aka kawo mana hadisin Mu'az bin Jabal. Kana Mu'azu yusalli ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama isha al-akhirah. Mu'az bin Jabal babban sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine sahabin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bashi matsayi, ya ce shine shugaban malamai ranar tashin kiyama, shine zai jagoranci malamai, shi zai ruke tutan malinta a gaban Allah Maɗaukakin sarki. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ma babu wanda ya fi duk a cikin sahabbai, babu wanda ya fi Mu'azu sanin halal da haram. To yakan je wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sallan isha'i, summa yarji'u, sai ya dawo unguwansu, fa yusalli bi ashabihi, sai ya ma mutanen unguwansu sallah. Shine limamin unguwansu, amma kuma yana zuwa majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallama sai an yi sallan isha'i, sai ya dawo sai ya ma mutanen shi sallah. Faraja zata lailatin fa salla bihim. Wata rana sai Mu'azu bin Jabal ya zo ya musu sallah, sai ya tsawai, a wani ruwaya sai ya tsawaita sallan sosai. Wa salla fatan min qaumihi, akwai wani saurayi daga cikin mutanen unguwan da suke tare da Mu'azu bin Jabal, da kabilan Bani Salma yake, ana kiran shi Sulaim. Sai ya salla. Lokacin da ya ga Mu'azu bin Jabal ya tsawaita wannan sallah din, shi sai ya yanke sallan shi, sai ya koma bayan masallaci, sai ya sallan shi daban, ya sallan shi yadda ya saba yi, ya tafi. To da Mu'azu radiyallahu anhu ya idar da sallah, sai sauran mutane suka ce ma Mu'azu bin Jabal ga wani ya yanke sallah ya je ya yi nashi shi kadai ya tafi. Suka samu husuma tare da Mu'azu bin Jabal. Sai wannan saurayin yake cewa wa ana la ukhbiranna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama billazi sana'a. Saurayin ya ce Mu'azu bin Jabal, sai na je na faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallama abin da kai. Shi ma Mu'azu bin Jabal ya ce ma saurayin zan faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallama abin da kai mana. To dukkan su sai suka zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Faqala al-fata, sai wannan saurayin ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah, ya manzon Allah, yudilu al-muqsa indaka. Mu'azu bin Jabal shine limamin unguwanmu, kuma sai ya zo wurin ka ya daɗe ya daɗe, summa yarji'u, kuma in ya dawo baya mana ƙananan surori, fa yudilu alaina, sai ya zo ya ja mu sallah ya daɗe yana sallah. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya juya ya kalli Mu'azu ya ce afattanun anta ya Mu'az, ya Mu'azu kai fitinanne ne, kana so ka fitini mutane ka hana su yin sallah. Da haka shi yasa asali al-aslu fi salatil Imam ma'al ma'mum at-takhfif, asali idan liman zai ja mutane sallah ana so ya takaita, kar ya tsawaita yanda mutane za su sha wahala. A wani ruwaya da ya zo a cikin Sahih Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a bayan shi akwai tsoho, akwai mara lafiya, akwai mata, akwai yaro, kai akwai ma wanda shi kuma yana da wani buƙata da zai je yayi, wanda in ka tsawaita sallan kuma zaka shiga cikin lokacin shi, hankalin shi zai fita daga sallan ya koma tunanin wani wuri. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya Mu'az bin Jabal fada ya ce me yasa kaifa tasna'u anta ya ibn akhi? To bayan an gama da Mu'azu sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to kai ya kake sallanka, ya kake so a yi? To shine an san wancan tambayar zai fito. Sai wannan saurayin ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama aqra'u bi fatihatil kitab, ni in naje Fatiha kawai nake karanta ya manzon Allah, wa as'alullaha aljanna, sai ya roki Allah aljanna, wa a'udhu bihi minan nar, in nemi tsarin Allah daga wuta, wa inni la adri ma dandantuka wa dandantu Mu'az, ni ban san irin abin da kuke karantawa ba kai da Mu'azu ku daɗe kuna sallah. To kaga kenan in kana jagoranta mutane, manzo Allah yake gaya mu haka fa, ce ban san abin da kuke karanta ba in kuna sallah, ni da naje na karanta Fatiha kawai sai in tafi. To kaga in kana jagorantar mutane sai ka yi haƙuri da su. Manzon Allah yake gaya mu haka da babban sahabi Mu'azu bin Jabal. To fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah yake ce mai ka kwantar da hankalinka, ni ma da ni da Mu'azu irin abin da muke karantawa kenan, shikenan. Sai ya tashi ya tafi. Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce ka dinga karawa da sura ba. Sai malamai suka ce to babu laifi in mutum ya takaita akan Fatiha din yana sallan nafila, babu laifi. To amma kuma ya rage ma kanshi lada ko inda zai karanta ainihin sura da ya fi samun lada.
To wannan saurayin sai ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya manzon Allah, ka bari in aka zo filin daga zaka ga abin da zan yi insha Allah. Kaga shi Mu'azu ya fi ni iya karatu, amma ni kuma ina da ƙarfi. In aka zo duk da abokan gaba suka zo za ku ga abin da zan yi, zan nuna muku ni ma ina son addinin musulunci. To kuma abin da ya faru kenan lokacin da aka zo yaƙi, wannan saurayin faqadimu fastashhada al-fata, sai ainihin shahada. Sai Mu'azu bin Jabal ya dawo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah yake tambayan shi ya ce ina saurayin nan wanda yake jayayya da ni da kai ya kai Mu'azu? Sai Mu'azu bin Jabal ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce wallahi wannan saurayin yayi gaskiya, yana daga cikin wanda suka yi shahada. To a muhalli shahid a cikin wannan dogon hadisin shine Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ce mai sallan shi bai yi ba da ya takaita akan karatun Fatiha din. Wannan babu laifi in mutum ya karanta Fatiha din kawai, babu laifi, amma an so mutum ya yi Fatiha da sura. Wallahu ta'ala a'lam. Sai tambaya ta uku ko ta huɗu za mu ce kenan. Mai tambaya ta ce idan ‘ya'yanka an kawo musu wani abu na amfani, to kai mahaifiyarsu za ka iya amfani da abin duk da cewa 'ya'yan marayu ne? Ya halatta mutum ya amfani da shi ko kuma sai su kaɗai ne za su yi amfani da shi? Babu laifi, babu laifi don kin yi amfani da shi, da su da duk abin da suka kawo aka kawo musu naki ne. Da haka babu wanda zai tambaye ki in kin yi amfani da abin da yake na 'ya'yanki ne, babu laifi wannan, babu laifi. Sai tambaya ta gaba, menene ma'anan amana? To amana yana da yawa, yana da babi mai girma a cikin addinin musulunci. Akwai amana a cikin ibada, akwai amana a cikin mu'amala. Amana a cikin ibada shine mutum ya kula da ibadun da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora mushi. Hatta shi kanshi wannan alƙur'anin da muke gani amana ne Allah ya ba mu. Dukkan wata ibada da muke yi amana ne Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu, kuma Allah zai tambaye mu akan wannan amanar. Da haka da aka ba a yi sammai da ƙasai da duwatsu suka ki karɓan wannan amana, suka ga ta yi girma. Allah ce inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahula. To akwai amana ta ibada da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora akan bayi baligai masu hankali. Sannan akwai amana a mu'amala. Amana a mu'amala shine a ba mutum amanan wani abu ajiya, ko kuma amana na magana. Dukkan wannan ya shiga amana. Wani ya faɗa maka abu ya ce sirri ne kar ka faɗa, to ya zama amana a wurinka. In ka fitar da wannan sirri ɗin, ka ci wannan amana ɗin da aka baka. Ko kuma a maka amanan kaya ko wani abu sai kai ha'inci a ciki, to wannan sai a ce ka ci amana. To amana ana nufin amana, akwai amana na ibada, akwai amana na mu'amala, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama tun kafin a aiko shi larabawan garin Makka suke kiran shi al-amin, bi ma'ana mai amana, saboda sukan kawo kaya su bashi ajiya ya ajiye musu, kuma su zo karɓa su ga kamar yadda yake haka. Shi yasa suka ce mashi al-amin. Haka wurin hukunci, saboda amana na Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da za a sake ginin Ka'aba, kun san tun zamanin jahiliya ana girmama Ka'aba, ana girmama Ka'aba, sai dai sun sa gumaka kusan guda 360 a ciki. To akwai an taɓa yin ambaliyar ruwa, sai katangan Ka'aba ɗin ta tsage, sai manya-manyan ƙurayshawan garin Makka suka haɗu suka ce ya kamata mu sake ginin Ka'aba ɗin. Har da Annabi sallallahu alaihi wasallama da babbannin shi gabaki ɗaya kafin zuwan musulunci. Sai suka yi makansu sharaɗi tun a wannan zamanin, suka ce to yanzu sharaɗi duk wanda yake da kuɗi ya kawo ko kayan aiki ya kawo, amma sharaɗin shine ba ma son abin da aka yi ƙwace aka kawo, ba ma son kuɗin sata, duka suka lissafo, ba ma son kuɗin da aka yi karuwanci aka samu. Suka samu kansu sharaɗi. To da suka zo sai aka samu kuɗin halal ɗin kaɗan ne. Kaji tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama kuɗin abin da suka tara wanda yake na halal ɗan kaɗan ne, ba zai isa a gama ginin Ka'aba ba. Amma muhallin shahid ɗin shine lokacin da aka zo ana ginin Ka'aba ɗin, aka zo daidai inda za a mai da Hajarul Aswad wurin shi, kowace kabila sai suka zaro takobi za su fara yaƙi. Wannan kabilan su ce mu ne muka cancanci mu ɗauki Hajarul Aswad mu maida shi wurin shi. Wancan kabilan su ce mu ne.
Wanda tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama aka yi wannan gini na ɗakin Ka'aba. Shine da kuɗinsu bai ainihin kai ba, sai suka gina Ka'aba ɗin iya gwargwadon inda kuɗinsu yake. Shine wannan aka samu wannan hijir ɗin, ɗan ƙaramin wannan katangan da muke gani a wurin Ka'aba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da musulunci ya game ko ina, aka musulunta da yawa, sai yake ce mana na Aisha ce da ba dan ina jin tsoron mutane sun shigo musulunci sababbi ba, da mun ƙara rusa Ka'aba ɗin nan, mun gina ta akan qawaid Isma'il wa Ibrahim, foundation na Annabi Isma'il da Annabi Ibrahim, da mun gina ta haka. To don haka in mutum ya je Ka'aba, wannan ɗan ƙaramin katangan da kake gani a jiki, in ka shiga ciki ɗawafinka bai yi ba, domin yana cikin Ka'aba ne, sai ka zagaye shi tukunna. To dalilin da yasa aka suka bar wannan wurin, saboda kuɗin su bai kai ba, kuɗin su bai kai ba na halal da za su gina Ka'aba din ya koma daidai inda yake, sai suka yi wannan, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar shi haka. To muhalli shahid, aka yi ta rigima waye zai mai da Hajar al-Aswad wurin shi. Sai suka ce to yanzu mu hukunci. Manya-manyan kabilun suka ce to yanzu za mu yi hukunci, mu tsaya duk wanda ya fara shigowa cikin masallaci shi zai mana hukunci. Ana zaune kawai sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shigo, sai suka ce radina bil amin, mun yadda da amintacce wanda ya fi kowa amana, mun yadda ya mana hukunci. To kaga manzon Allah an bashi sunan mai amana tun kafin ya zama annabi, tun kafin ya zama annabi. To wannan siffa ce da ya kamata mu musulmai mu siffantu da ita, wanda a yau ta yi karanci. Kuma ƙarancin amana yana nuna mana kusantowan kiyama, kusantowan kiyama. Wani ya zo majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tambaye shi, shi ya manzo Allah, mata sa'a, yaushe ne kiyama? Annabi ya shiru. Bayan wani lokaci kaɗan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina mai tambaya game da kiyama? Ya ce gani nan. Ya ce to iza duyi atil amana fantaziru sa'a, duk lokacin da kuka an fara tozartar da amana to ku jira kiyama ta kusa. Tozartar da amana, ha'inci, rashin amana yana daga cikin alamu na tashin kiyama. To wannan shine bayani game da amana a taƙaice. Sannan hukuncin amana kuma, wanda suke cin amana, hadisi ya tabbata ingantacce cewa za a dinga fito da su in aka sanya su a wuta, sai an fito da su can bakin wuta, sannan sai a sako su su dinga komawa. Shi za a yi ta musu masu cin amana. To Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu. Sai tambaya ta gaba ce menene fassaran hamdan kasiran tayyiban mubarakan fihi? Ce menene fassaran wannan kalma din? Wannan wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana sallah, an ɗago daga ruku'u, sai wani sahabi ya ce hamdan kafiran tayyiban mubarakan fi ko mubarakan fi. Da aka idar da sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce waye wanda ya faɗi wa'innan kalmomin masu tsada? Sai aka ce mashi wane ne. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce na ga mala'iku guda 70,000 suna rigen-rigen ɗaukan sallan ka zuwa wurin Allah Maɗaukakin sarki. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin sallan shi yakan faɗi haka in ya ɗago daga ruku'u ya ce sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamd, kafin ya tafi sujada yana faɗin wannan kalmomin, ko da yake suna da tsawo. To ma'anan shi shine hamdan kasiran, godiya mai yawa, tayyiban, tsarkakakkiyar godiya, mubarakan fihi, mai albarka a ciki, ta tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Kaga wannan ya tattaro godiya ne. Sannan na ƙarshe ce menene fasarar la haula wala quwwata illa billah? To la haula wala quwwata illa billah kalma ce mai kyau wanda ya kamata musulmi ya dinga faɗin ta koyaushe, musamman in mutum ya samu kanshi a cikin tsanani. In aka ce la haula wala quwwa, bi ma'ana la haula babu wata dubara, wala quwwata babu wani ƙarfi, illa billahi sai dai ga Allah madaukakin sarki. Kenan baka da dabara karan kanka da zaka iya fita daga cikin tsananin da kake ciki, babu wani mai ƙarfin da ya isa ya fitar da kai sai Allah madaukakin sarki. Kalmomi ne wanda in mutum yana cikin tsanani ya kamata ya dinga karantawa, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Wannan yana da kyau sosai. Fassarar shi shine babu dubara, babu wani ƙarfi sai ga Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Za mu tsaya nan sai in Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu ci gaba da sauran tambayoyin bi iznillah. Abinda muka amsa daidai Allah madaukakin sarki ya ba mu ladan, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Fa subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.